Kuncin dama zuwa kuncin hagu duka shine gemu. An ci wannan, an ci wannan, tufafi ma an take shi. Bi ma'ana ga sunnoni kuma an faɗa ba za su bi ba, sun take. Kuma a haka ne za ka zamo sahibu sunna, tana ake gane shi. Kada ku bi rububi, ku bi ilimi kawai. Kada ku bi rububi, ku bi ilimi. Ko ina kuke a duniya yawun ku ɗaya ne, ko ba ku taɓa ganin juna ba, za ku ga da doka ɗaya kuke aiki, kuna son junanku, kuna gane juna. Amma in kuka bi rububin yankinku sai ku ɓace da son zuciya. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, me ya biyo baya? Adallahu Allahu ala ilm. Hawa babban cuta ce. Malam Barbahari dai yana gaya mana kamar tace abokan aiki a duniyar sunna. Bayan baya an gaya mana ba wai ilimi ne da yawan littafai ko yawan ruwayoyi ba shine ilimi ba. Ittiba'is sunnan ka shine ilimi a wannan duniyar ta sunna salafiya. Shekara 1100 da wannan magana, amma yau kaman bakuwar magana muke ganinta. Don haka mu ba ma yaudaruwa da yawan karatun mutum. Ku daina daga murya bayan liman, ga nasiha kaza, ai wannan littafin duk da ya kawo tun tun kafin ya fara karatu na san su, shikenan aka ture su. Duk yawan karatunka ka kai iblis. In haka ba a yaudaruwa da yawan karatu a duniyar sunna sai da bin sunnanka, da bin sunna. Allah ka azurta mu da binta. Ai ta ishe mu wa'azi. Aka ce kalmar ka da mutanen duniya ta ƙarshe da za su faɗa maka shine bismillah wa ala sunnati rasulillah. Suke bankwana da kai, suke sa ka cikin kabari a rufe. Kai ba za ka ji kunya ba bayan lokacin da Allah ya baka lafiya da ƙarfi da ilimi, faɗa kake da sunna da ahalinta. Yau ka mutu ana sa ka a kabari, duk jama'a sun ce bismillah wa ala sunnati rasulillah, kai ba za ka ji kunya ba na wannan rana. Kai ka san ƙarya ne, kai ba ka rayu akan sunnan manzon Allah ba, faɗa ma kake da ita, kamar yadda Nasiruddin Albani ya faɗa ma ƙungiyar Ikhwan, inna ma hum yuharibuna sunna. Yace bai daidai ba ne, ba daidai ba ne a ce musu su wai cikin ahlus sunna suke, domin faɗa suke da sunna. To kai ma haka, ni ma haka, duk wanda yake faɗa da sunna ba daidai ba ne a ce cikin ahlus sunna yake. Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba, amma madalla fatuba lil ghuraba. Ga aljanna an ajiye ma bakin nan, aljanna ta ishe ka ta maye maka gurbin ke wannan da kake ji. An tsangwame ka a unguwa, an kyamace ka, ana nuna ka da yatsa, ana canza maka kalmomi, ana hiranka a majalisu da gulma, duk wannan gurba ce. Sai Allah ya musanya maka da aljanna. Shin aljanna bata kai ƙarfinta me maka wannan asaran da kai ba na damuwa? Shi sa ya ce fatuba lil ghuraba. Su ne allazina yuslihuna inda fasadin zaman. Gyara suke so a lokacin da zamani ya lalace. Su ba sa taya mutane hira. Akwai masu wa'azin taya mutane hira, a sa mutane su yi dariya su yi murna, kawai taya su hira ake, a ba su labarai, a yi maganan mata, a taya su hira, shine wa'azi a wurin wasu. Ka tuna dole ne wa'azin ka ya zamo irin na manzon Allah sallallahu alaihi. Yana mana wa'azi ka annahu munzur jaysh, idanuwan shi jajaye suke yi, yana daga muryan shi. Amma mu kuwa mun zama da majalisun abin ba mu san ran kowa ya ɓaci. Alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Bayan an yi nafiyu sai aka yi isbati, ya dullu alal hasr. Ba sa tsoron kowa sai Allah. Yana nuna in ba Allah nan ba babu wanda yake ba su tsoro.
Ba wanda yake ba su so. Ƙaddara an kama ka an kulle ka, da wanda ya kulle kan da kai da aka kulle, dukkaninku kullallu ne ma fa a cikin duniya. Kuna da lokaci da duk za a ɗauke ku a zuba ku cikin kabari. To me zai baka tsoro ko? In dai domin Allah ne, karka damu. Ƙaddara an kashe ka, lokacin da aka rubuta ma ne a cikin uwarka za ka mutu a wannan ranan, ba ka ƙarawa. Shi ma wanda ya kashe kan nashi lokacin na nan rubuce, bai ƙarawa, shi ma zai tafi inda ka tafi. Yanzu ga Malam Munir nan, ina tuna shine ango na kwanan nan da na sani. Ka ɗauki Malam Salmanu da ya shekara nawa da aure, to yau shi ma gashi ya zo ya riske shi bayan tsawon shekaru. Shi a gwauro ake gane shi, yanzu ya zo ya riske shi. To haka mutuwa, yau wannan ya mutu an binne ku da kuka ce janazan shi kuka binne shi, to dukkaninku kuma wuri ɗaya za ku kasance tare da shi. Kawai lokaci ne, duk za ku ƙare, sai kuma ku zamo cikin rami tare da shi. To in ka kalli duniya a wannan mahangan, me zai baka tsoro? Wannan ta gefen abin da ya fi ba masu wa'azi tsoro ne na faɗa. To mu dawo abin ma taya su hira da wannan ba abin ba da tsoro ba ne. A kalli a zage ka ce ai bai da ilimin kaza, bai da ilimin kaza. Wannan shine mafi sakarcin abin da mai wa'azi zai kula. Domin sau da yawa wai shine za a je a kauda hankalinku daga sunna, ce ai bai da ilimin kaza. To dama ilimin kazan ne shi ya dame ka kai, ko shi ya zo yana kiran ku a kai? To Annabi Muhammad sallama haka shi ma aka yi shi. Sai su zo Yahuda wancan lokaci su ne malamai, ulama bani Isra'il, su ne za su zo su kalli annabin nan, su kalle shi, sai su ce za mu ƙure shi, mu ɗauko matsala mai rikici wanda su a ilmance sun san wannan matsalar tana da rikici. Sai su zo majalisin shi, sai su wurgo mishi ita don su ƙure shi. Ya yi haka haka, su ce bai da ilimi. Sai suka tambaye shi akan ruhu, ruhin mutum, wai me ruhin nan ne? Wai me za ka ce game da ruhi, me rai? Haka nan ɗabi'an Bani Isra'ila yake da wanda suka bi hanyarsu har a yau. Manzon Allah sassawa a lokacin da suka tambaye shi kan ruhu, ya sani? Bai sani ba. Don haka wannan bai dakatar ma da manzon Allah sallama himman shi a da'awa ba. Dan ulama bani Isra'ila sun zo majalisin shi sun wurga mai wata tambaya mai rikitarwa. Sai Allah ya so ya bada amsa, yace yas'alunaka anir ruh, qul, ka ce musu, ar-ruh min amri rabbi. Kawai a bashi shi wannan ba amsa musu ba a yanayin yadda mutane suke son amsa, amma amsa musu cikin wani irin balagaggen jawabi. Ce al'amarin ruhi nan da kake tambaya, ruhin ɗan adam, al'amarin Ubangiji na ne. Shi kenan. To dama al'amarin wane ne? Sai Allah ya ce ma annabi ya ci gaba da gaya musu, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kuma din ba wani ilimi da kuke da shi sai kankanin abu, dan kankani ne aka ba ku. Domin Allah shine mai siffan qad ahata bi kulli shay'in ilma, shi kadai, banda malam wani, shi kadai shine komai ya sani. Amma da kai da malam wani, me asalinku? Al'aslu fil insan aljahal, kowa jahili ne a duniya, da malamin da wanda ba malamin ba. Domin huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya ce shine fitar da ku daga cikin uwayenku ba ku san komai ba. In ka san usul, ana kawo maka shirme ka sani. Wani yaro dan Tanzania an haife shi, ya haddace Bible, ya haddace Qur'ani.
Ka san wannan ƙarya ce, ka haɗa da wallahi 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 ƙarya ne, ka yi daidai. Ba a raya Bible. Yaya bayan zuwan Ƙur'ani kuma Bible zai taso? Ɗaya kenan ta usul ɗin nan, ka san ƙarya ne. Usul na biyu, dukkan kowa an haife shi bai san komai ba, ya shi wannan za a haife shi ya san wani abu? Sai wani ya ce mun annabin Allah Isa ba ce, domin shi ruhun Allah ne shi. Ka gane ba ka gane ba, haka yake. Isa ruhun Allah ne. Za ka yi kiyasin ruhun Allah ne da ɗan adam na yau da kullum? Shi wannan zaɓaɓɓe ne da Allah haka ya so ya nuna ayan shi, shi ya sa aka haife shi da wannan ilimi tare da shi. Yana tsimman goyo amma yana magana. Wa yukallimun nasu fil mahdi. Ala ayyi halin, wannan shubha kada ta dame ku, saboda haka ake gaya ma dukkanin mutanen Allah tun daga manzon musallam. Nan kusa kusa Nasiruddin Albani aka ce mai bai iya larabci ba. Ai ba larabci ya zo koya muku ba. Kuma alhamdulillah da larabci yake jawabi tare da larabawan, kuma yake rubutu da larabci. Ya samu me yake da buƙata a larabcin. Ba manufan shi ya kai irin nasu Sibawaihi ba, ba manufan shi ya kai irin nasu Imrau Qaisin ba. Yayi kaman bai maganan ba. Aka sake can dai ya kula ya ce wannan ya nuna Allah ya kai ni wani matsayi. Kun ga yadda masu hikima suke ba su amsa. Wannan ya nuna Allah ya kai ni wani matsayi har da ma za a gane wai ban iya larabci ba. Wani mutum can a dukunkuni cikin ɗakin shi da baka san shi ba, ka san ya iya larabci ko bai sani ba? To Allah ya fito da shi ya ɗaga shi kenan, shi yasa ga sai haka ya ba su amsa ya wuce wurin. Wai sunan littafi ma bai iya sawa ba, wai sifatu salatin nabiyyi min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, ba saja'u ba shiriri ta kawai. Tunda an rasa yadda za a yi da shi cikin hujjoji da dalili, sai aka koma gefe kawai. To a nan unguwan ma wani ya ce mini akan fuskata yake faɗi, ba wai wani ya gaya mun ba, shi yake faɗa mana kai tsaye, Sheikh bin Baz bai iya larabci ba. Ku larabci ne matsalar ku? Allahul musta'an. Amma dai ya iya sunna ko? A Sheikh bin Baz ya iya sunna, alhamdulillah, madalla da shi, madalla da shi. To waɗannan duka za ka samu ra'ayi in ya shigo ma mutane, ko ƙiyasi fasid ko kuma ta'awilat, to yana ɓata zuciyar malaman. Shine Malam Barbahari nan yake gaya mana, duk wanda a cikin addinin Allah ya yi magana da ra'ayin shi ko ƙiyasi ko tawili ba tare da hujja daga sunna ba, to ya yi ma Allah ƙarya. Wa man qala ala Allah ma la ya'lamu fa huwa min al-mutakallifina. Duk wanda ya faɗa ma Allah ƙarya abin da bai sani ba, to ya zamo daga cikin mutakallifin. Ya zamo daga cikin mutakallifin, wato masu addini babu hujja. Na gaya muku wannan ita ce gabar, babban gaba da ta cutar da da'awan sunna a ƙasar nan. Inda kowa zai yadda in bai samu bai ce Allahu a'lamu, to da ilimi ya samu kafa ya wuce. Amma al'amari da yawa za a kawo hadisa na sallama, sai mutum ya ɗauko wani littafi da aka rubuta wanda dududu bai kai shekara 500 ba, sai ya rusa hadisan da shi, ko ya ce shi a ganin shi kaza. Na sha ba ku misalin mai rabon gado, ya ce za su yi gado, ba shaƙiƙai ba ne aka ce shaƙiƙai, ya ce za su yi gado. Aka ce to ga fatawan malamai, ga shi dalili cewa a'a ba za su yi gado ba. Sai ya ce to wannan bayanin ya shigo da waɗannan ne Da kuka faɗa su ma za su yi gadon nan, su ma za su yi, waɗancan ma za su yi.